Za mu ba malaminmu, Shehu Malam Ahmad, ya buɗe mana da addu'a, ya buɗe, sai mu ci gaba da abin da ya ajiye. إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. To, alhamdulillah, tunda an buɗe muna da addu'a, zaman da ya ajiye mu za a ci gaba gaba ɗaya. Gabanin haka, za mu ba kakakinmu na Angola, wanda yake shi ne PRO, shi wannan PRO namu ya yi gaisuwa, ya yi marhaba da zuwa waɗanda gaggan bayin Allah da kuma namu jama'a da yake suna cikin gida. An gama wannan, sa'annan kuma mu biya da abin da ke baya. Saboda haka muna gayyatan Sheikh Malam Muhammad Awwal mai lakabi da Kabila ya gabatar da wannan.
Muna gode ma jama'a da suka halarci wanga farfajiya mai albarka da ya sami ya fito ga mutanen Allah zuwa ga bayin Allah, ya samu suka zabi ɗakin Allah domin mutanen Allah suka zama bayin Allah da suka gayyace mu shi ɗakin Allah. Shi wanga ziyarar da shi gwamnan suna Alhaji Abdulkadir Tanko ya kawo mana ga Allah sa ziyara ne ya zama na kuwa ne. Kamar yadda shehu ke magana game da ziyara, ya ce ba abin da ya kai ziyara, ya ce ka ko kan wilaya ne, in ka samu ziyara ta fuskan wilaya ne, ko ka mutu kana wani yaya. Allah sa ziyarar ga ya zama karuwa ne ga mu Maulana Sheikh Ahmad Tijani gaba ɗaya. Da farko muna gode ma jama'an da suka gayyace mu kuma suka kawo wanga ziyara. Da farko shine sarakunan mu na gida, wanda mun fara da babban sarkinmu Zaki One, shine sarkin Failan Ayawaso gaba ɗaya, kuma shine ni Gwamma One. Allah tabbatar da alkhairi, Allah ya mishi kariya. Sannan kuma muna gode ma jama'a, sarki Lisi, wanda aka fi sani da lakabi Yonifa, shine sarkin Failan Wawanu, shi ma ya kawo mana halarta, Allah tabbatar da alkhairi. Wanda aka fi sani da Abdulhaq Daraja, shi ne chairman mu na Faila Angola gaba ɗaya, Allah tabbatar da alkhairi. Sannan kuma ga sarki Nada na Tura, shi ma ya kawo ziyara, Allah tabbatar da alkhairi. Muna kuma tare da shi babban sarkinmu gaba ɗaya, goshin filinmu, wanda ina sai na ganna magana ga Renenu da Ragabe, shi ne wanda ya tabbatar da cikin wannan hanya, wanda aka fi sani Sarki Adoko, shi ne sarki Faila Angola gaba ɗaya, Allah tabbatar da alkhairi, Allah kara mai karama, Allah kara mai daraja. To, a taƙaice dai, kamar yadda malami na Malam Fatuwullahi ya yi magana kan game da su sarakunan gaban ya ayyana su don an fi mu sani su. Yasa mun nemi sunan su, mu ba wanda ya fi mu sanin su, kuma ya zo ya karrama su. Muna ce gwamna, sannu da zuwa, Allah tabbatar da alkhairi, Allah ya maka kariya, Allah ya kare ka duniya da lahira. Shi kuma shehunmu wanda ya yi naɗin wanga sarauta, Maulanmu Sheikh Salih Shaka, Allah kara mai yarda, Allah kara mai karama duniya da lahira.
Allah ya tabbatar da alkhairi. To jama'a, mun ce muku mun takaita wanga zance bayan mun samu shi shugabanmu ya yi magana da kuma sadakan da ya kawo muna mun ji. Da lokacin kuma mun san abin da ya kamata mu koma mu bari. Allah ya tabbatar da alkhairi. Bisa malamin Malam Fatuhullahi ya zo maka da magana, ya ci gaba da magana.
To, alhamdulillah, yanzu kuma mun waiwayi fuskan tawagan da suka zo, ya so a ba mu ɗaya wanda yake shi ne kakaki daga wurin ya ayyana mana manyan gabatin da yake sun zo. Gabanin haka, akwai mukaddamanmu da yake PRO ba ya manta ba ne, to amma aiki haka yake. Muna tare da mukaddamanmu, akwai Alhaji Mustapha, Alhaji Mustapha Zakiru, mukaddami ne a cikin mukaddaman Angola. Alhaji Kaminde, kakanka mukaddami ne, ba ta da shi, amma yana da kyau saboda wani wuri an gan shi an san mukaddami ne. To kuma muna da Malam Abdulkadir Jelani, shi ma mukaddami ne, yana tare da mu a cikin zawiya yau suke tafiyarwa. Sa'annan akwai babban mukaddaminmu, lalura ne yasa hadartu ba, ana ce mai Sheikh Malam Muhammad Raba, shi kuma ya samu dai labarin abin da an kai. Sa'annan international man mu da ke tafiya a cikin harkar mu gida da waje ko ina duka, shine maji daɗi ko sarki na fadan sarkin faidan, kuma shine international man Accra, Senegal, Côte d'Ivoire, ko ina Nigeria, harkar mu na Angola, shine international man. Shine Abdullahi da ake wa lakabi Santu, shi ke ga nan Allah ya saka. To, za mu nemi a ba mu wanda kuma zai gabatar muna da jama'a, in ya gama kuma sa'an nan mu ci gaba. A ba mu wanda zai gabatar na. To, at-takbir.
إخوة وأخوات، جميع الحاضرين والحاضرات، الشخصيات الكبراء، أحييكم بأجمل التحيات القلبية المباركة التي هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قد زرناكم زيارة أخوة تحت زعامة وكفالة حاكم الفيضة الذي عينه المرحوم الشيخ محمد ثالث شعبان كرم الله وجهه، وزاده الله كرامة ودرجة وعزة.
رضي الله تعالى آمين.
هو حاكم الفيضة لبلدنا غانا. هو ليس سخي فقط، هو رجل ينصر ويخدم الناس دائما إفرادا وقفا لله تعالى. نشكركم على هذه الحفاوة، سائلين الله أن يجعل ذلك في موازين حسناتكم يوم القيامة. سائلين الله أيضا أن يكلل جميع مساعيكم بالتوفيق والكرامة. Respected brothers and sisters in Islam, I greet all of you with the universal greetings of Islam, which is indeed the greetings of the people of paradise, i.e., Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
We have not taken the troubles to pay you this visit except Come and fraternize with our brothers and sisters here in Accra New Town. That is Angola. We have come with the governor of Faida in the person of Alhaj Abdulkadir Tanko, just to fraternize with our brothers and sisters here. So if we are here, that is the reason why we are here. ‘Yan uwa, a takaice abinda muka faɗi shine bayan gaisuwa, mun zo nan ne mu muku ziyarar ‘yan uwanta, hasatan ziyara na Shehu Ibrahim na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhuma. Mun kawo muku ziyara ne mu ziyarce ku, mu yi ganeniya, mu yi ganeniya, mu gane juna. Mun zo muku da gwamnan Faida mai girma Alhaj Abdulkadir Tanko, mai lakabi Tanko. Mun zo da shi mu zo mu yi ziyara, mu yi ganeniya, mu yi fira, ya so mu duba way forward. Kafin mu gabatar da zance musamman daga gwamna, ya kamata mu san da suwa muka zo. Farko, ko da yake sananne ne, amma za mu kara ambatan shi, ya tashi ya tsaya kowa ya gane shi, gwamnan Faida na Ghana gaba daya mai suna Alhaj Abdulkadir Tanko. A takbir, a takbir, a takbir. Allahu akbar, walillahi alhamd. Mun gode wa Allah, gwamnan Faida, Allah ya saka da alkhairi. Muna nan tare da Alhaj Abubakar Sadiq, wanda yake shine President of Council of Faila Chiefs. Ya zo nan yana tare da mu. A takbir, a kabbara masa, a takbir. Bismillah. Ko da yake an san ka, a kara gane ka. Muna nan tare da Malam Muhammad Salah. Muna nan tare da Malam Junaid, ya zo nan tare da mu, a kabbara masa, a takbir, a takbir. Tare muka zo. Sa'annan muna nan tare da sarki mai girma, sarki mai Musawa, sarki na Tanko. A takbir, a kabbara masa. Ya zo nan yana tare da mu, sananne ne, amma ya kamata ya dan daga a gane shi. Sarki, ka daga. Ba a ce da sarki ya tashi, ana ce ya daga. A kara gane ka. A takbir. Mun zo nan tare da ahlan, muna muku marhaba. Muna yi ma malam marhaba. Mun zo nan tare da babban malamin nan mai suna Sheikh Muhammad Kumu Sha'ban. Ya zo nan yana tare da mu, a kabbara masa, a takbir, a takbir. Allahu akbar walillahi alhamd. Malami kenan musamman na gwamnan Faila, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun zo nan tare da Malam Tahir Fuba Shaban, Sheikh Tahir Fuba Shaban, shi ne facilitator na gwamnan Faila, ya zo nan tare da mu, a kabbara masa, a takbir. Ina yake? Ya daga.
Ba mu gan shi ba.
A takbir. Muna nan tare da Honorable Muhammad Muniru mai lakabi Orizo, ya zo nan yana tare da mu, a kabbara masa, a takbir. Ina Alhaji Munir? Alhaji Munir, to a takbir, a takbir. Allahu akbar walillahi alhamd. Muna nan tare da mukaddami na Asamankese, Mai suna Sheikh Sani Mai Kano, ko ce Mai Kano Sani, an fi gane shi da Malam Mai Kano Sani. Ya zo nan yana tare da mu, jama'a a kabbara masa takbir. Sannan muna tare da direban gwamna da kanshi, shine chief driver mai suna Abdul Jami'u. Ya zo nan yana tare da mu, gashi nan Abi, a kabbara masa takbir.
Dada, dada.
Sa'annan kuma mun zo da ɗan uwa yake ga gwamnan Faila mai suna Yusuf Dada, ya zo yana tare da muna, kabbara masa takbir. Sa'annan ni kaina, ni ne Abdulrahman Kubani Shaban, mun zo tare da gwamnan Faila ziyara na yan uwanta. Allah ya sa mu dace.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah, ga kuma gwamnan Faila na Greater Accra, bawan Allah wanda yake kamin ya zamo ma gwamna mujahidi ne ƙwarai, shi ne Alhaji Abubakar ko Alhaji Abdallah Abubakar, shi ne gwamnan Faila na Greater Accra, wanda yake hadimi ne ƙwarai, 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 ƙwarai. Tare da gwamnan Faila na Adenta Municipality, wanda yake shi kuma jagora ne kuma hadimi ne, shi ne Alhaji Sayyid Habib mai lakabi Tunde Malon, shi ma ya shigo. Duka suna cikin tawaga na council. Mun kara ne don mu yanke tafiya. Allah ya saka da alkhairi. Na St. Peter's. Yanzu kuma shi ne president na sarakuna musulmai da ke karkarar nan duka baki ɗaya. Shekaran jiya aka ba mu wannan matsayi. Shi ne presidentin sarakunan karkarar duka kaf. Kuma zuwan ga da aka zo, shi ma ya taka rawan gani ƙwarai. Kusan musamman habarin ma daga gare shi habarin ya fito, labari ya zo ya kai, kuma Allah ya tabbatar. To Allah ya saka duk wanda dai suka taka rawan gani haka ya tabbata, alkhairi ne, Allah ya saka musu. Yana da wani suna dai guda ne, in kun cire amma kan ku faɗi, in ka faɗi ka je court. Shi ne Okuku Seku. Eh, Okuku Seku. Sabon sunan ke da shi. Za mu bar PRO mu ya dawo. Muna da wani sako mai muhimmanci tun yanzu mu gabatar da saƙon nan, sa'annan mu ci amaniya, sa'annan kuma kafin amaniyan, tun da gwamna ya zo gidan wa zakirina Allah kasiran wa zakiratu. Angola Allah ya wani baiwa ne na zikiri ya ajiye cikin Ghana. Duk faɗin Ghana ka je baka ganin haka, ba yabon kai ba ne. Angola ne Allah ya yi wannan tajallin ya ba su. Sai sa da suka aka zana ahlul lahi, ahlul zikir, Ahlul Bait, ba ƙarya ba ne, daidai ne. Kaulaha ma ta yi ma Angola wanga shaida. Angola ne wanda ya shiga Kaulaha, ran da ya sauka Kaulaha, bai je ɗakin kwana ba, bai nemi masauki ba. Masallacin Shehu ya yi zikiri har asalatu khairu minan nawm. Da dare ya yi kuma ya yi zikiri har aka zo ana tambaya wai kawai mutane kuma ne na suka fito, aka ce mutanen Ghana ne. Suka ce lalle maganar Shehu Ibrahim gaskiya ne. Shehu ya ce Ghana wani babban kamfani ne na kira Allah. Yasa tun da an samu waɗanda maganar nan gaskiya ne. Yasa har gobe daga Angola ba su zo ba, Angola ba su zo ba, wannan mun gode ma Allah. To tun da sarki ya zo dole a bashi ruwa ya sha. Yasa an ja masa gwargwado. Sai sa za mu ba da gudunmuwan sako daga sarkin failanmu zuwa ga entire members mu duka, sakonmu ne zuwa ga gwamna. Wannan PRO namu zai gabatar, in ya gabatar ya kare sai mu gayyato da madahan namu.
Salamu alaikum. Shi ne sarkin failanmu na Angola. Sai kuma mu tashi tsaya gaban babban gwamna failan Ghana gaba ɗaya. Sai mai da invitation Maulidi na Angola. Wanda yake ma da bai kamata a ce mun ba shi invitation ba. Amma al'ada na mutane komai ana kamanta al'ada ne.
Domin shi ne wuka, shi ne nama. Kuma tun da an ce wai gwamnan failan Ghana, duk inda muridan Shehu Tijjani suke duka suna ƙarƙashin shi ne. Kuma ya kamata duk abin da suka tara duka, ya kamata ya san shigansu ya san fitansu. Yasa izinin sarkin failanmu mai lakabi Sarki Odoko, wannan na kara cewa shi ne goshin jininmu na failan Ankara gaba ɗaya. Zuwa ga shi sarkin Alhaji Abdulkarim Tanko, mai lakabi Alhaji Tanko. Yau isa mai da shi invitation mu, amma na doki invitation sa hannun shi babban chairman mu Abdulhaq Garda ya present ya ba shi gwamnan failan mu Abdulhaq. Mun gode chairman failan mu, kuma gwamnan kuma ya ansa. Ana mika bi magana kuma ba shi malami na Malam Badru Tari shi ne wanda bayani.
Alhamdulillah, abin da ya sa muka kaddamar da wannan, saboda akwai mantuwa. Mutum duka insanu, abin da ake ce ma mutum wai mantuwa. To kuma dama yana zuwa sai a ɗauki dama a yi aiki da daman. To mun ga wannan daman da ya zo, muka ga kamar ya cancanci mu ɗauki wannan daman mu yanke tafiya da shi, ya so sauki ya zo haka. Amma kan al'ada ana bi ne har gida, mun san da haka, an bi gida ko za a bi kan hanyar da yake an saba bi. To amma mutum ne zai zauna, sai aka ture shi sai ya faɗi, ba shi da zama sun yi ɗaya kenan ba. To dalilin da ya sa ya zo haka kenan. Yasa an ga mun yi haka, mun duba dama ne muka yi haka da shi. Allah ya saka mana da alkhairi. Za mu gayyato mana Alhaji Mustapha ya zo minti 5 ya harraka jama'a da aka zo domin ziyara ne na faila. Wannan minti 5 ya sauka, muna da ɗan uwanmu a Shehu Alhaji Kumu, shi ma mu ci amfaninsa nisba da albarkan Alburda ko da minti 5. To sa'an nan mu ba da dama labarin da aka zo mana da shi a ci gaba muna da shi. Allah ya taimake mu. Falyatafaddal.
أيا صفتي برهام كشف عن اسم الفاعل إبراهيم. أيا صفتي برهام كشف عن اسم الفاعل إبراهيم. متى جئت فعلا صرت حيرة العاقل إبراهيم. الفرق بين عالم السفلي وفهام بين عالم العلوي إبراهيم. فعالم العلوي للنبي وعالم السفلي للولي. وذاك هو عالم الأرواح وهذا هو عالم الأشباح إبراهيم. وذاك هو عالم الصفات وعالم ثاني اسم الذات. وذاك للفرد وذا للجميع واجتمع بمظهر خلافة إبراهيم. صلى برهما، صلى برهما، صلى عليهم من له تجلي إبراهيم. Shehu ya ce, أنا داء ودواء إبراهيم.
Yes.
Shehu ya ce, أنا داء، أنا دواء إبراهيم. Ya ce, ومن يأتي إلي إبراهيم له شفاء إبراهيم. أنا ألف وباء وكل نقطة إبراهيم. أولنا برهام كولا، آخرنا برهام كولا. لا إله
Alhamdulillah, mun gode. Za mu gayyato shehunmu a Shek Malam Gumu ya ba mu alburdan nan. Ya zama adatan a ba mu alburdan nan 'yan mintoci kadan. Ya so sai mu zo mu shiga ciki, saboda nan masallaci ne, at least dai ko da 1:30, 35 duka mun sallami masallaci a ci gaba da abin da za a yi. Na'am. Mai martaba mu sarkin faida mu, abin da ya sa muka zabi zuwan gwamna ya tabbata cikin masallaci, saboda annabi zai girmama mutum ya samu bako mai daraja zai shigo da shi masallaci. Dalilin da muka kawo shi masallaci kenan. Saboda haka daraja ne zuwa ga gwamna, ko kuma muna duba da lokaci, muna la'akari kafin a ce auqatus salat da zamana kowa ya samu ya koma. Na'am.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من علم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعطيك ناسخ
بفهم. مولاي صل
وسلم
حياته زمن. عينين من بعد صغيرة وكبيرة